Main point ɗina shine Annabi Lut, annabi menene, Jaluta da Ɗaluta an tsaya ga su nan, sai me?
قال إن الله مبتليكم بنهر.
Allah ya jarrabe ku, wato za ku haye wani ƙorama ko kuma wani kogi ko kuma wani gulbi.
فمن شرب منه.
Duk wanda ya ji kishi ya sha daga cikin wannan ruwan,
فليس مني.
Baya tare da cikin tawagana, baya daga cikin wato cikin mutanen kirki wanda za mu tafi da su yaƙi.
ومن لم يطعمه.
Amma wanda bai sha daga cikin wannan ruwa ba, minni, to hakika yana tare da ni.
إنه إلا من اغترف غرفة بيده.
Amma wanda ya ji kishi, kishi ya kai kololo, ya makogoransa ya bushe, illa man da gairar gurfatan biyadi kenan, wato sai ya kamfaci kamfata ɗaya, sai ya kurɓa, sai ya jika makogoransa, wannan shi kan ba laifi a kansa. Amma wanda ya sha dewa ta ayari a hari a waɗi laifi. Amma idan ka sha kurɓa ɗaya ba ka yi laifi ba, amma in ka sha ka ƙoshi ka yi laifi. Wannan shine dokan farko a sojojin Jaluta da Ɗaluta, wato da za a yi mubaraza, Ɗaluta kenan. Me?
فشربوا منه إلا قليلا منهم.
Wato wasu sun sha ruwa da yawa, wasu kuma ba su sha ba. Wanda ba su sha ba yan kaɗan ne ba su sha ba, amma wanda suka sha ruwan sun fi yawa. Me ya faru?
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه.
To waɗanda suka kasance wato ba su sha wannan ruwa daga ciki ba ko kenan ko? Na'am, sai suka ce me?
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه.
Da waɗanda suka yi imani wato daga ciki, su ne wanda ba su sha wannan ruwa ba.
قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
Wanda suka sha ruwan, wanda suke tare da wanda suka yi imanin su ɗin, wanda suka sha ruwan, wato sai suka ce la taqata lil yawma bi Jaluta wa junudi, mu ba za mu iya yaƙi mu yi face to face ba. Daman in ka sha ruwan, Allah sai jefa maka tsoro. Karya dokar farko da suka sha, sai Allah ya jefa musu tsoro, sai suka faɗi wannan magana. Me suka ce?
قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله.
Ga na kirkin sai suka ce qala allazina yazunnuna annahum mulaqullah kenan, waɗanda suka tabbatar cewa za su gamu da Ubangiji bil ba'si, saboda tashin alkiyama, fa yujazi, ya sakanta musu, sai suka ce me?
كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
Sai suka ce ai mutane kaɗan suna rinjayen mutane da yawa bi iznillahi, da izinin Allah.
والله مع الصابرين.
Wallahu ma as-sabirin, Allah yana tare da dukkan mace mai haƙuri ta zauna a gidan miji, babu cefene, babu abinci, sai ɗan ruwa ne take sha, luwar Lipton, ko ta ci kanzo, ko kuma ta ci garin kwaki, ko ta ci garin kwaki da gyada, ko ta ci garin kwaki da ayaba, ko ta ci jollof rice, ko ta ci white rice, ba sai ta samu basmati ba, ko ta ci tuwon gero miyan kuka, ko ta ci tuwon gero miyan kuka, ko ta ci tuwon dawa, ko ta ci tuwon masara, ko ta ci tuwon acca, ko ta ci ruwan, wato ko ta ci doya amala, wato garin amala ko garin wato alabo. In ta yi haƙuri ta zauna, sakamakonta aljanna. Ita ce za ta yi cross leg a matan aljanna, ita ce shugaba, tana juya matan aljanna, ta ce ke danna mini kafana. Matan aljanna sai ta zo ga ta nan gau a leda, haba, idon nan farin nan fari zitif, amma ke idon ki yanzu idon ki jajaye ne. Amma in an je lahira za a kyara idon nan, idon nan za a yi clearing idon, ma'ana za a gyara idon, idon zai zama ba ja, idon nan tarmatsatsau, ba tabo, ba nan karwa, ba nan karwa, ba ainihin pimples. Ran ki zauna kina haka, babu a aljanna, babu ni'ima kan ni'ima. Kai, bari ku ji wani mutum, wani ana kiran shi Doktor Abdulrahman Kibani. Eh, yes, sunan shaka Doktor Abdulrahman Kibani, dan Misira ne. Yayi wani littafi da na ga maganan aljanna, ya ce